Alamomi dai masu ƙarfi sun bayyana kan yunkurin tsige shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje daga kujerarsa. Majiyoyi da dama dai sun bayyana cewa wasu masu ƙarfin faɗa a ji da kuma ke da ruwa da tsakiya a jam'iyyar ta APC daga yankin arewa ta tsakiya da na hannun damansu ne ke ƙoƙarin raba Ganduje da kujerar shugabancin jam'iyyar. Har wa yau wasu rahotanni sun kuma bayyana yadda tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello yake neman goyon bayan masu ruwa da tsakin domin dai ɗarewa kan kujerar jam'iyyar ta APC. Hotunan Yahaya Bello dai na neman shugabancin APC dai sun karaɗe birnin Abuja a wani 48 da saukarsa daga kujerar gwamna, kuma a daidai lokacin da jam'iyyar ke shirin gudanar da babban taronta na ƙasa. Idan dai za a iya tunawa, a watan Agustan shekarar 2023 ne Ganduje, tsohon gwamnan Kano, ya zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasa bayan magabacinsa Sanata Abdullahi Adamu ya yi murabus. Abdullahi Adamu dai ya yi murabus ne sakamakon rikicin cikin gida na jam'iyyar ta APC, wanda wasu ke zargin yana da alaƙa da rashin goyon bayansa ga takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi a shekarar da ta gabata. Zaman Ganduje shugaban jam'iyyar APC dai bai yi wa masu ruwa da tsakiya arewa maso ta tsakiya daɗi ba, kasancewar daga yankin Abdullahi Adamu ya fito. Zaman Ganduje shugaban jam'iyyar APC bai yi wa masu ruwa da tsakiya a jam'iyyar ta APC daɗi ba, musamman ma dai da suke ganin magabacinsa Abdullahi Adamu shi ma daga nan ya fito. Sai dai daga bisani shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa ya yi gargaɗi ga magoya bayan tsohon gwamnan jihar ta Kogi, Yahaya Bello, da su guji neman haddasa rudani a jam'iyyar ta APC, cewa jam'iyyar tana da shugaban ƙasa. Felix Morka, da ke zaman sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta ƙasa, ya yi wannan gargaɗin ne a wani taron manema labarai a Talatan nan a sakatariyar jam'iyyar da ke birnin tarayya Abuja. Wannan dai turka-turka na zuwa ne sa'o'i 48 da Yahaya Bello ya sauka daga kujerar gwamnan jihar ta Kogi. Shafukan sada zumunta dai sun cika da jita-jita cewa Bello na sha'awar kujerar shugabancin jam'iyyar ta APC da kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen wa'adin na Ganduje. To sai dai sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ya jaddada cewa a yanzu dai akwai wanda yake kan kujerar. Wato dai shugabancin jam'iyyar ta APC ta ƙasa, tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya ƙara da cewa har yanzu Abdullahi Umar Ganduje ne shugabansu, saboda haka babu magana takarar hawa kujera a yanzu, kamar da yadda magoya bayan Bello ke yaɗawa. Ya ce ko da yake wannan lokaci ne na demokaradiyya, to amma yana gargaɗin masu yaɗa wannan hotuna da su bari, domin dai jam'iyyar na son mayar da hankali ne akan yadda za ta daidaita al'amuran ƙasa a yanzu, amma ba shugabancinta ba wanda ba su da matsala a kansa, a cewar sakataren yada labarai na jam'iyyar ta APC na ƙasa.